A wani hadisi Annabi ce: "Fattaqullaha fin nisa, fattaqullaha fin nisa, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah." Annabi ya ce ku ji tsoron Allah game da al'amarin mata, ku ji tsoron Allah wajen kula da su, riƙe su, ba su hakkokinsu da kuma kyautata musu. Annabi ya ce domin kun riƙe su ne a ƙarƙashin aurenku bisa amanar Allah. Wannan mata da ka ganta a gidanka, kar ka ɗauka amana ne kawai ne iyayenta suka baka. Annabi ya ce amana ce ta Allah. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah wajen kulawa da su. Tabbas idan kuka zama masu tafiya akan abin da shari'a ta ɗora ko a kai, akwai riba, akwai alkhairai wadda za a riske shi a nan duniya, kuma a riske shi in an koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.